Ya nuna Allah ya ƙara wannan saurayi wato albarka da tsaro da kariya, ya kuma yi addu'a gare shi cewa Allah ya ƙaro irinsu don mai addini ne. To abin da nake so ku fahimta jama'a shine manyan matsaloli ne suka taso wanda a ƙasar nan in ba a yi wata rigima ba sai a yi wata. Bari in gaya muku guda uku. Na farko, wasunku sun san lokacin da Janar Buhari ya zama shugaban ƙasar nan akwai mutanen da ba sa so. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Kuma sun nuna ba sa son sai da Allah ya nuna shi ne mai iko a kai. Haka ne? To, da ya zo sai suka ce to ina wuta su fada. Da aka suka ringa nemo fitintunu daban-daban daga nan zuwa can, daga nan zuwa can. Sai da ya zama jihar da yake ma sai da aka hana mutane zaman lafiya. Jama'a, ku da gani kun san wannan abun dole shiri ne. Wannan abun bai ba sai aka yi EndSARS. EndSARS ɗin nan manufarsa shine ya za a yi a juya mulki. Haka ne ko ba haka ba? Na uku shine kun tuna Shi'a sun fito sun buga da Burutai gaba da gaba. Haka ne ko ba haka ba? To wa'annan abubuwan da suka buga, wancan bai ba, wannan bai ba, sai suka dawo yanzu bari su zo su kama Dr. Isa Ali Pantami a matsayin wai shi terrorist ne. To wannan shine yanzu abin da kuma su wa'ancan, tunda wancan bai kamu ba, wancan bai kamu ba, shi kuma babu abin da suke faɗa da shi shine har yanzu bai daina aikin addinin da yake yi ba. To tun da yana aikin addini su kuma ba sa so, to ina za su yi? Shine bari su nemo magana a can, bari su nemo magana a can. To ai musuluncin ma gaba ɗaya suwaye suka ce wa musulmi terrorist? Ba su suka faɗa ba? Suwaye suka ƙona Iraki? Suwaye suka ƙona har Habasha, Somalia, Libya, Iraki, Yaman? Duk ba su ba ne? To su ne yanzu suka taso da fiƙoƙinsu ta wata hanya. In ba haka ba, ya za a ce maka mutum ya ci zaɓe amma an jima aka ce ya mutu? Kuma aka ce mutanen suka ce kafin wannan lokacin ya fita duk mutanen su su fita, ko ba ku ji an yi wannan ba? Kuna haka mu a matsayinmu ba suna faɗa da gwamnati ba ne, suna faɗa da addini ne. Wannan kuma shine muke tsaye a kai, muna goyon bayansa, muna gaya musu. Sun yadda ba su yadda ba, to mu mun yadda, kuma gwamnatin ma ta ce ta yadda da shi. Don haka mu kuma muna tabbatar musu akan cewa ba su da hanyar da za su iya, domin abin da ya yi na aiki sun kasa yi, shi kuma Allah ya bashi, kuma wurin da aka bashi na wanda ya cancanta ne, ba na wurin wanda bai cancanta ba. Wannan shine nake so mu sani, kuma za mu ci gaba da addu'a duk wani da yake so ya kawo damuwa don ya cutar da addini, Allah ka tarwatsa shi, Allah ka hana shi nasara, Allah ka ragargaza shi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
To wanda zai zo cika wannan addu'a ko rufe shi ne mataimakin shugaban malamai na Gombe ta Kudu, Malam
Malam, ko za mu da English?
A'a, ba ya za ka zo ka irin wannan kuma.
Abubakar Zai zo ya cika wannan addu'a da malam ya gabatar. Allah saka da alkhairi. Kuma kwamitin marayu ne na akwai shugaban kwamitin shi ma Allah ya kara masa lafiya, Alhaji Abubakar Muhammad
Ai an zan yi wannan kuma an tsaye da mutane kuma kai ba.